Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi don a fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku wani karatu mai matuƙar matuƙar muhimmanci wanda a Sheikh Dr. Bashir ɗan Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya gabatar, inda za ku ji yacca sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turo saƙo daga lahira zuwa ga su Sayyidina Abubakar, kuma saƙon ya zo, kuma aka ba da saƙon, kuma ya tabbata insha Allahu. Wannan karatu yana da matuƙar muhimmanci ga duk al'ummar musulmi su saurare shi, duba da cewa irin wannan karatu, magana ta gaskiya, ba koyaushe aka cika samun su ba, sai Allah ya sa dai an yi nasara dai an zauna kamar wani ɗan taro haka ake fitar da wannan karatu, wanda na tabbata wannan karatun an ji shi mutane da yawa za su ji ba su taɓa jin wannan ƙissar ba. Saboda haka ya kamata duk al'ummar su musulmai su yi ƙoƙari su saurara, su ji wannan karatu ta yacce shi Dr. Bashir ya zayyano wannan karatu mai matuƙar muhimmanci, da ma yacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wasu sahabbansa aljanna direct insha Allahu. Yanzu in Allah ya yarda za mu haɗa ku da malam a ji karatu su daga gare shi, har da sauran wasu bayanai da yawa wanda ya zayyano, wanda ya kamata lalle ya dace mutane a tsaya a saurare shi. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da malam a ji karatu. Amma kafin mu sada ku da malam, da Allah idan ka san farkon zuwan ka halartar wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV kenan, to kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce an ɗaura sabon bidiyo insha Allahu ƙararrawa za ta kaɗa, za a sanar da kai. Sannan kai ƙoƙari ka danna mana like, kuma ka yi ƙoƙari ka yi sharing, a yaɗa wannan karatu, a yi sharing ɗinsa zuwa sassa daban-daban don al'ummar musulmi su ji su amfana. In wanda ya yi ƙoƙari ya sharing ɗin karatun nan wani ya je amfana, shi ma in Allah ya yarda yana da lada. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sai Sa'ad ibn Ubada ce, ya Rasulullahi, ni ne makocinsa, gida ga gida, da ya rashin lafiya zai sani, amma a sani na lafiyarsa lau. Da haka da Sabitu da Sa'ad ya bar wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai je gida ba, sai ya je gidan makocinsa Sabit. Ya ce, Sabit, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neme ka, ya ce ko baka da lafiya. Ya ce, ai ni ina na zama dan wuta. Baka ji Qur'ani ya ce kar ku daga ƙara daga murya kan manzon Allah ba? La tarfu aswatakum fawqa sautin nabi wala tajaru lahu, ku daina bayyana annabi zance da kuke bayyana wa juna, ka jari ba duk libadin an ta habata amalukum, gudun kada aikin ku ya lalace. Wa anta la tajrun, ba tare da kusan aikin ya lalace ba. Wa ana min arfa'ikum sautan ala rasulillah. Haka Sabitu ya ce, ni kuma haka Allah ya murya na a buɗe yake, bana iya magana a hankali. Na fi ko ina cikin wanda suka fi kowa ɗaga murya kan manzo, da haka na zama dan wuta. Sai Sa'ad ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce, la bal huwa min ahli aljanna. Jama'a, abin da yake so ku lura nan, ba fa addu'a ya bar ba, gaya mar ya shi dan aljanna ne, ba roƙa masa ya ba, dan akwai tamakko, akwai iya dama ya ce ya bada aljanna, ya ce dan aljanna ne shi sallallahu alaihi wasallam. A kira shi, har a wasu ruwaye da aka kira shi yana ce masa, amma tarda anta insha hamidan wa tamuta shahidan wa tadkhul aljanna? Baka yarda ka rayu kana mai godiyan Allah, ka mutu kana shahidi, ka shiga aljanna? Na yarda ya Rasulullah. Yana kuka. Wallahi rawin hadisin, wato arrawi al'ala na hadisi, shine Anas dan Malik radiyallahu anhu. Anas yana cewa wallahi daga ran nan muka daina kiran Sabitu, muna kiransa dan aljanna. Da mun gance ce, haza rajulun min ahli aljannati yamshi ala al-ard. Kun ga dan aljanna yana tafiya sa, jiran mutuwa kawai ke zama dan aljanna. Da min nassin hadisi ya nuna shi ke dan aljanna, ba bai buƙatar wani tawili ko wani abu. Ana ji Sabitu da ya zo rasuwa, dan ya nuna cikawa yan aljanna zai bai rasu sai da annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka je yaƙin Yamama, ana wajen yaki, Da rana Sabitu ya shahada. Da ya shahada da dare, sai wani cikin musulmi ya mafarkinsa, sai ya ce masa, kai, buɗe kunnenka da kyau. Ya gaya wanda ya mafarkin, saƙo zan baka, saura kuma ka tashi ka ce mafarki ne, kuma mafarkin ne ba. Ya ce ina jin ka. Ya ce idan ka tashi daga bacci, ɗazu da aka kashe ni da rana, dan Allah ka ji asabu Muhammadu, in ba almajira annabi Muhammadu ba, wannan sai annabi ake ji a da. Wai ɗazu da aka kashe ni da rana, ai sai dai ka ce ɗazu da aka kashe shi da rana, wai wanda aka kashe da rana zai iya magana ne? Ya ce ɗazu da aka kashe ni da rana, wani ɗan uwa musulmi bai gane ni ba, ya zo wuce ta kaina, sai ya cire mun kwalkwali na ta kai, ya cire mun sulke na da takuba, duk wani mai tsada a jikina cire, ya je adana a wurin ya ɓoye. Ya ɓoye a wuri kaza, in ka farka ka je ka buɗe wurin ka ɗauko ka kai wa Khalid bin Walid, kwamandan yaƙi, ka ce in an koma Madina a kai wa magada. Sako na ɗaya. Sako na biyu, ka gaya wa Khalid bin Walid in ya je Madina ya je wajen Khalifa Abubakar radiyallahu anhu, ya ce mar kan na bar Madina na ci bashin wani fan kaza, wani ma fan kaza, a ɗauka a baitul mali a biya su. Jan kunne har yanzu, saura ka farka ka ce mafarki ne, kuma mafarkin yana farkawa radiyallahu anhu, shi sahabin ya je inda aka nuna sai ya buɗe wurin, sai ya kwaso kayan. Ana ji? Ya kwaso kayan sai ya kai wa sayyidina Khalid dan Walid. Wannan yaƙin Yamama ba, yaƙin da mashhurin yaki ne zamanin Abubakar. Domin hatta malaman suka yi cewa wannan shine hukuncin farko da Abubakar ya taɓa yi bayan ya shiga ofis. Domin waɗanda aka ce ya biya su kuɗin, kiransu kawai bai tambaye su wai da gaske Sabitu ya ci bashi, a irga kuɗi, ya ce ga sako daga Sabitu daga lahira ya turo ci a babu. Aka irga mamaman su aka biya su. Jama'a, waɗannan su ne iyayenmu ba. Ana maganan ka buga waya China, ko ka yi magana da wani live chat, ko ka yi magana da wani ta Zoom, ko har yanzu wani bai taɓa kiran wani daga lahira. Mu iyayenmu daga lahira suke turo saƙon a kawo. Kaga an ci ba ba iso inda muke ba har yanzu. Haka aka biya wannan sako. Yana da mawaƙa zaunannu, yana da masu yabo. Sayyidina Abdullahi dan Rawaha, Allah ya ƙara masa yarda. Wata na Musa sa ce, ya ibn Rawaha, ya kake waƙa ne? Yace wallahi ya Rasulullahi, da na ga abu haka kawai sai in ji baitocin suna zuwa mai ce kamar ya ji manzo Allah ce, ya Hashimul khairi, inna Allah faddalakum alal bariyati fadlan ma lahu ghayru, inni tafarrastu fika alkhaira a'rifuhu firasatan khalaftuhum fil ladhi nazaru fasabbata Allahu ma ataka min hasanin tasbita Musa wa qauman kallazi nusiru. Annabi ya bigi ƙirjin sa cewa iyyaka sabbata Allah. Yace ya dubi manzon Allah, yace ya Hashim alkhairi, Allah ya fifita ku kai da danginka Banu Hashim. Yace fifita wanda bai da, wato ba wani wanda ya samu irin wannan. Yana cewa ya Rasulullah, Allah ya kwaye mun ido na, ni na ga alherin da ke tare da kai, da haka na saba wa kufaru Quraishin wajen abinda ni na gani yasa na bi ka, ba mai raba yadda kai. Yace Allah dai ya tabbatar maka da darajojin da ya maka na ɗaukaka ya Rasulullah, yadda ya tabbatar da Musa da mutanen da Allah ya taimaka waɗanda suka bi Annabi Musa. Annabi ya bigi ƙirjin sai ce kai ma Allah ya tabbatar mun da kai Ibn Rawaha. Wannan yadda ka san a ce ga wannan mai diwani, ga malam wani mai 20 ne a zawiya, ga wani mai albuda, haka suke a fadar manzon Allah. Ni ban taɓa ganin masallaci a ce na sunna annabi sak, biɗa sam, amma ba Ibn Rawaha a masallacin ba. Ban taɓa ganin a ce masallaci ce shi sunna sak, biɗa sam, ba Hassan dan Sabir. Ko na Hassan ya maimaita, in ya zama namu akwai gulu, idan Allah ya maimaita mana Hassan, mu ma bar amshi. Ya maimaita mana Ibn Rawaha wanda yake ya tabbata a sunna ɗin, ma mar amshi. In sai mun zo nan ba ina mu ɗin mu go mun je ta sai mu je musu na amshi. A samu dan Allah wanda yake bu annabi irin wannan bayin Allah. A samu wani yawwa ga wannan waya tana mun ba na Ka'ab ibn Zuhair Ibn Abi Salma, shi gado shi tsatsonsa ne waƙa tun a jahiliya. A cikin shu'ara na jahiliya akwai, ana ji yan uwa, Akwai da ake kira Zuhair ibn Abi Salma, yana cikin shu'ara guda bakwai da rantsatsun waƙoƙinsu. Ana ji dama in waƙa ta zama ta zama rantsatsiya, ana iya an miƙa ta ko ina ba kuskure, to a Kaba ake rataye ta. So al-mu'allaqatu saba ɗin nan, wato na mawaƙan da waƙoƙinsu sun zama gagara ba dole aka rataye a Kaba guda bakwai. To akwai wannan Zuhair ibn Abi Salma, akwai ɗansa Bujairu, shi ya fara musulunta kafin ka. Ana ji? Shi Bujairu da ya musulunta ya zo Madina ya yi ima, dukkan su waƙa gidansu ne. Kamar a ce mu alhamdulillah aramomi mahaddata mu ce a Qur'ani gadon mu na iyaye da kakanni, to haka suka gaji waƙa. Da haka Bujairun ma mawaƙi ne, da ya zo ya musulunta, ana ji? Sai shi Ka'abu sai ya yi masa wasiƙa da waƙa, saboda gogewa da iya waƙa, ko wasiƙa suke wa juna ba da zube suke ba, da waƙa suke. Da haka waƙa yayi mar me yasa zai musulunta, sai ya faɗi magana da ba ta kamaci janibin shugaban halitta ba, cewa dan me bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan ka san hukuncin jini ya halatta ne, haka yake addini. Annabi ce to ishhadu anna damahu hadar. Da aka shaida cewa jinin zai halatta, to shi kuma ka san dan uwa da dan uwa, sai tausayin sai kama shi, sai je rubuta masa wasiƙa ko ya ce to wallahi kai maza ka zo ka musulunta, Annabi ya halatta jinin ka, ka san ba za ka iya ba. Mai fitila ne? Saboda wanda suke kan online, ba mai fitila? Akwai mai fitila? Za a ja kunna ne ko mu ci gaba? To.
Amma lokaci amma za ku nan yanzu nan.
To. Ba da mun jira kaɗan ba kunna sun. Bari mu ɗan ɗora saboda masu bin mu ta wannan da online suna bi kuma sun fi na nan ɗin yawa, ko kuma kun yi shiru za ku ji insha Allah. Ƴan uwa, ana jina da kyau? Sai shi Bujair ibn Abi Salma, jin kan dan uwansa ya kama shi, an ci jininsa ya halatta, kuma yana masa kwaɗayin musulunci. Ana ji? Sai ya rubuta masa wasiƙa ya ce gashi, maza maza ka zo ka tuba ka musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yafiya ne, da ka musulunta to wannan gargaɗi ya wuce kenan, ka tsira. To sai ya zo, da ya zo zai zo Madina, sai ya sa rawani amawali ya rufe fuska, idonsa kawai ake gani. Da haka yana tsoro kar wani ya gan shi ma ya kashe shi, tun an ce jininsa ya halatta. Yana zuwa har ya zo gaban shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. A nan yayi lamiyarsa mai tsawo, banas su'adun fa qalbil yawma mabtulu. Ana ganewa? A cikin al'agradu shari'a ya zaɓi garaz na gazal, kamar yadda ka san mai alburda da shi ya buɗe ko abin tazakkuri jiranin bizi salamin na bege. To wannan cikin al'agrad dama in za a yi waƙan soyayya da shi ake fara, zai nuna soyayyarsa ga manzon Allah ne. To a ciki inda aka gane shi cewa, ana ji? Inda aka gane shi shine inda yazo yake cewa nubbitu anna Rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'amulu. An fa ban labari Annabi yayi jan kunne, gargaɗi a kaina, mana halatta jiniya, amma ba inda ake samun afuwa, ba inda ake neman afuwa a samu sai wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana Annabi ya ce amma dai kai ne ka bugo? Ana ji? Yace da yazo inda yake cewa innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu.
San waye Annabi Muhammadu? Kamar sahabban da ya samu a gefen sa yake san da su abin da ba su sani ba. Sai Annabi Muhammadu. Wai wanda ya musulunta yau ne yake ga su Abubakar da Umaru waye Annabi Muhammadu. Kasa Annabi da yawa. Kun san waye Annabi Muhammadu? Wato wani haske ne wanda ake ɗona a haskaka ko ina a duniya har ma da lahira. Sannan takobi ne rantsatse ɗan Indiya, muhannadun min suyufil hindi maslulu, wanda Allah ya zare shi kan kafirai. Annabi ce la, min suyufil lahi zaka ce, ba min suyufil hindi ba. Annabi ce ba takobi na Indiya ba, takobi na Allah zaka ce. Indiya sun shahara da yin takubba ga yawo jini na wuce. To shi ne ya ce min suyufil hindi, ce Annabi ce la, min suyufil lahi. Ana ji? To a wurin Annabi ya cire mayafinsa na kafaɗa ya jefa ɓar. Wannan mayafin shi Busiri ya biyo shi ma da alburdarsa, Burdatul Madihi. Wannan ya biyo, tunda ana jefa shi ma a jefo mar. Bayan shekara ɗarurruka da rasuwar manzo Allah ba, Busiri ya zo shi ma yana magiya, dan Allah wanda ya jefa a kabun nan shi ma ya jefa musu bargon. Ya akramal khalqi mali man aluzu bihi, wayyo Allah, siwaka inda hululil hadis duka, wa man huwa al-ayatul kubra li mutabirin, wa man huwa an-ni'matul uzma li muktanibi, alayhi salatu wassalam. Annabi ya jefa masa. To wannan jama'a, wannan madara fa, wanda ita ce madarar da ba ta karewa, kowa ita yake kwankwada ya ji daɗi. Ai ba a mana adalci aka haramta mana shanta a watan maulidi ba. Wallahi ko kai ko da ba zan je ko a ina ma, ba ma mana adalci ba, ko waje da watan. Ai da haramta maka jin daɗin Annabi gara haramta maka jin daɗin komai, dan ba wani abu mai daɗi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su wanda suka ɗanɗana sun san haka, wallahi sun sani. Annabin da kansa sai da ya shaida haka, ya ce mana wallahi duk wani abun da ya ƙara samun wani a cikin ku a matsayin ku ne ya taɓa tuna ya taɓa rasa ni ma ishe shi rarrashi. Annabi ke jajanta mana farasuwansa ba tun bai rasu ba, dan ya san ba musiba kamar wannan. Duk abin da ya samu dan wani a cikin ku ya taɓa tuna ni kaina ma ya rasa ni, barantana wani abu daban. Alayhi salatu wassalam. Yan uwa, bayan Ka'abu akwai Hassanu dan Sabit, wanda shi ya fi su kaifin harshe duka a ciki. Shi mimbari Annabi ke sa a kafa mar, ga mimbarin manzo Allah ba, ga mimbarin Hassan. Ina kira zuwa ga ahlus sunna, masu masallatan ahlus sunna nan, masajidus sahaba da ake kira, don Allah su yi mana mimbarin Hassanu a ciki a gefe, inda zai hau ya rora baitocin ma na Hassanu na sunna sak biɗa sak ɗin, mu je mu musu amshi a wurin. Ko da na Hassanu ya rera mana, ya rera mana hajauta Muhammadan fa ajautu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u hajauta mubarakan barran rahiman amin Allahi shimatuhu alwafa'u atajuhu walasta lahu bikuf'in fasharrukuma likhairikuma fida'u fa inna abi wa walidati wa irdi bi irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Da Hassan ya zo nan sai ya juya jikin manzon Allah. Fa misluka lam tara aina yaqaddun wa ajmal minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u lisani sarimun la aiba fihi wa bahri la tukaddiruhu ad-dila'u. Sallallahu alaihi wasallam. Haka me kai wannan daɗi? Hassan ya ce, wato dalilin wannan waƙa, wani ne cikin dangin ma manzon Allah, dan baffansa ne. Da kan Qur'ani ya sauka ma abokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sukan je kasuwanci tare. Ban san faɗin suna saboda daga baya ya musulunta, ya gyara musuluncinsa. To yayi waƙa yayi wa Annabi zambo. Shine Annabi ya ce to ni dai ba na waƙa, wa zai bashi asa? Azar ya Rasulullahi, bar mun shi, bar ni da shi. Da farko bari in ga mu dan in san waye wa zambo. Hajauta Muhammadan, ba muzammaman ba, ba muzammaman da Da Hammalatul Hatabi take zagi ba, a'a, Muhammadan kai wa zambo. Kaza in tace muzammaman qalaina wa dinahu abaina, ai annabi ce da Allah ba ka mamaki yadda Allah ya hana Qurayshawa su zage. In sun zagi sai zagi muzammam, ni ko suna na Muhammad. To shi ne Hassan ne yake tuna masa ba muzammam ba, Muhammadan, hajauta Muhammadan, wanda ba duk wanda ka kira sunansa ba lallai ka yabe shi ba, banda annabi Muhammad. Ko zallan sunan ka kira kirari ne, amma Allah ce bai yafe ba. A kira zallan sunan ma bai yafe ba. Sunan zalla ko ar ne kira ba yayi kirari. Ba Mahmudan ba fa, Muhammadan. Yace Muhammadu kai wa zambo sallallahu alaihi wasallam, abin godiya sama da ƙasa. Wanda kafin mu wuce nan kuma afuwa ba manta nan ne ba, ku dan bar ni in ja baya kaɗan da Allah. Ana ganewa? Dalilin sunan nake magana. Me yabo suna ce a halan bi yawmin summi Muhammadan khairasmi ramzan li ma'anal ismi min jaddihi liyanjali. Liyanjali bi maza? Bihamdi lawwalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al-karim al-mubdili. Me yabon sai ce ba wai alam biyo min idi ba, a alam biyo min sunni, ba wai ranar aiwa ba, ranar sunan ma mara ba da ranar. Ran da aka raɗa man suna Muhammadan khairasmi ramzan limanar ismi, dan ya zama alama ce ga ma'anan sunan daga kakansa Abdul Muttalib. Dalili, da kakansa aka ce masa an haife shi, zai ɗauke shi alaihi salatu wasallam, ya je ya dawafi da shi, ya shiga Ka'aba da shi, ya fito yana waƙa yana ta alhamdulillahi allazi a'tani hadha al-gulam at-tayyib al-adrani uizuhu billahi zil arkani hatta urahu baligan binyani. Na gode Allah da ya bani wannan ɗa mai tsafta, duk ɗan haifa sai an wanke, banda annabi Muhammad. Duk ɗa a ce a nemi ruwan wanki, banda annabi Muhammad. Na sha ga yan uwa, wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ko a littafin hadisi kake karanta, wai babu kitabul ghusl misali, a Bukhari akwai, akwai Muslim, akwai dukkan littafan suna, haka ne? Eh, an gaya mana da annabi ke wanka, ba fa wanka ya ba, wanke ruwa yayi. Mu fahimci wannan. In ruwa ya taba jikin annabi, ruwan ne yawan ku ba annabi ya wanke ba. Wankan annabi koya mana wanka ne, ba wanka yi ba, wanke ruwa yi. Mu kuwa koya mana za mu yi wanka tunda mu ne masu dauɗa. Sallallahu alaihi wasallam. Don ruwan da ya taba jikinsa ya fi wanda bai taba ba tsarki. Shine wankakke, wancan kuma mai dauɗa. Dan haka alaihi salatu wassalam, ana ji yan uwa, ya ce shi yasa ɗana mai tsarki, inji Abdul Muttalib, ya ce ina neman tsari Allah ya kiyaye mun shi har ya girma in gan shi ya zama saurayi yayi ƙarfi. Sai aka ce bi musammaita ya Abdul Muttalib, me sunansa ka ce sammaituhu Muhammadan. Aka ce me yasa ka samu sunan Muhammad? Mun ɗauka zaka sa sunan kakanka Qusay ibn Hakim ibn Murra, sarkin Makka, wanda shi ya kwato makullin Kaaba a hannun Khuza'a, ya kwato garin Makka, ya kori Jurhumawa, ya kori Khuza'a, ya kwato Quraysh haƙƙinsu na Kaaba. Sai ya ce ai na sa masa sunan ne don mutan farko da ƙarshe su gode mar. Shine mai yabon ya ce min jaddihi liyanjali, dan ya bayyana a ina bihamdi lawwalina, da godiyar mutan farko, lahu wala kiriya, da na ƙarshe. Fa kana za ya kida wanda zai ya zama ya tabbas min alkarima mubdili, wato karamci ne daga Allah maɗaukaki. Yaushe za ga karamci? Ai jama'a, ranar maulidi sai an je kiyama. Wallahi wani maulidi sai a filin kiyama. Ina nasiya ga wanda bai son maulidi, don Allah kare je wannan taron, ko ya bari sai an kammala maulidin ya fito. Eh, in an gama na filin kiyama in so shi ya bayyana, dan kare zo taron yan bid'a. Ana ji? Ba dai kan mu ba annabi shine muka taru shine maulidi ba. Da Allah mu je filin kiyama mu ji me zai faru. Ma'ana mu shiga nassoshi, mu leka nassoshi, mu ga me zai faru a kiyama ko? Ai nassi kadai ke iya gaya mana filin kiyama. Window da za mu iya leka filin kiyama, window ɗaya shine nassi ko? Kitaban wa sunnatan, haka ne? Da Allah mu leka mu gani. Hadisin sayyidina Abu Hurairah wanda Bukhari ya rawaito, ya ce an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nama. A nama duk ya fi son naman, a naman akuya ya fi son naman kafa. Wallahi tun ran da na karanta hadisin Allah ya jarabe da son cin naman akuya, nan ma na kafa. Na ɗauki son cin naman ma ibada. Ina yi na imanin wata sabon. Yana cikin abincin da kullum na tura aka sayo mu, to zan ci ne imanan wata sabon. Saboda annabi na so.
Yace da ya ɗauka, yace nahasha nahashatan, a wata riwaya nahasa, a riwayar nahasa ya tsotsi roman, bai gatsa namar ba ya aji. Nahasha kuma ya gatsi namar, duk ya zo a riwaya. Sallallahu alaihi wasallam sai ya aji. Sai ya ce musu ana sayyidul awwalina wal akhirina yawmal qiyamah, ne shugaban mutan farko da ƙarshe ranar kiyama. Suka ce, suka yi shiru har sau uku. Ya ce ya rasulullahi, ya ce musu ba ku tambaye ni ba. Ya ce to ranar alkiyama in an taru, mutane suka taru, tsayuwa ya tsayuwa, sai a je wajen Adam a masa kirari, anta allazi khalaqaka Allahu bi yadihi wa nafaka fika min ruhihi wa asjada lakal malaika fashfa lana. Kai ne wanda Allah ya ce lima khalaqtu bi yadayya, Allah ya halicce ka da hannunsa, wato na iko. Ba a dangana wa Allah gaɓoɓi. In an faɗa dole dan kar hankalin jama'a ya tafi kan gaɓoɓi. In ka ce wai hannu ba irin na mutane ba, sai ce maka ai hannun kyau ma ba irin na mutane ba, na mage ma ba imana imana, na kare ma ba irin na mutum ba. In ka ce a wai Allah na da hannu amma irin nashi ba irin namu ba, sai ce maka ai na zaki ma ba irin namu ba. In da ka kira shi hannu, ai an shiga matsala. Dole ka kawwa Allah da wannan, ka kira shi tafin iko ko ka kira shi kudura, saboda kaucewa. Ana gane wannan? Da in ka ce ba a tawili a nasabta Allah bin nasabta kansa, to ya za ka yi da nasullaha fa nasiyahu? Sun manta Allah, sai Allah ma ya manta da su. Mantuwa ma sifa Allah ne ke. A to ya danganta wa kansa haka, ba dole ana yi tawili ba. To abin ne wajen ta tawili a nan, shi wajen ta tawili a can ai. Ana gane yan uwa? To a taƙaice mu koma kan karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a gaya wa Adamu, kai ne wanda Allah ya halicce ka da ikonsa, ya hura maka daga ransa, ya sa mala'iku suka wasu jira kamar ceto. Sai Adamu ya ce inna rabbi ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab mislahu qattun. Ubangiji ya wani fishi bai taɓa fishi kamar wannan ba, kuma wala yaghdab mislahu qattun. Ubangiji ya fishi bai taɓa yin irin wannan ba, ko ba zai ƙara ba. Ku je wajen Nuhu, ko a duniya shi ya fara gurma da kafirai, saboda kar in zo ceto a tuna mu itace yadda na ce aljanna. A je wajen annabi Nuhu a masa kirari, anta najiyullahi, saboda alqur'ani ya ce fa anjayna wa ashabas safina da Allah ayatan lil alamin. Kai ne wanda Allah ya tseratar. Ya ce a'a, ya maimaita na Adamu shi ma, inna rabbi ghadibal yawma ghadaban. Ya ce ku je wajen annabi, kar je a tuna min da addu'ar da na duba na, ku je wajen annabi Ibrahim a masa kirari shi ma, kai ne khalilullahi. Ya ce ina, ubangiji ya fishi da bai taɓa yin irin wannan fishi ba, ko ba zai ƙara ba. Akwai tawili da na guda uku, inni saqim, hiya ukti, da cewa fa'alahu kabirum haza. Kai in je a tuna min da wannan tawili, ku je wajen annabi Musa. A ji annabi Musa kirari, kai ne kalimullahi. Shi ma ce a'a, kar a tuna masa da addu'an Haruna, su je wajen annabi Isa. Ya je wajen annabi Isa alaihi ala nabina Muhammadu wa alaihi salatu wasalam. Sai da kar ku bata lokaci, ku wuce wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk mai sabo gafara yake so, shi bai taba sabon ba, amma Allah ya jibga gafara ta jira sabon da babu. Liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkar. Ala takdir ba, ala takdir zambi ne nan, ba sabon, hashahu ya sabi Allah, amma gafara da nan jingim na jiran saƙon da babu. Wannan ai shine mai rabawa. Wannan gafara in ba raba mana ita sadaka ba, ya za a yi? Tunda mu ne masu saƙon. Sallallahu alaihi wasallam. Ana ji manzo sallallahu alaihi wasallam sai ce in naje anan kam ba zai mana tawadu'in da ya saba ya ce la tufaddiluni ala Musa ibn Imran ba, ba zai ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta ba, ba zai ce la hawwin alai innama ana ibnu imra'atin min Quraish takul qadid ba. A cikin kitabu ahadith al-anbiya, Bukhari ya kawo mana hadisin annabi Musa cewa wai wani bayahude, ana ji da tafsiri wajen inni tsafaituka ala nasi a kitabu tafsir, cewa wani bayahude ya shiga kasuwar Madina, yana magana da wani, sai ya rantse ya ce la wallazi istafa Musa alal bashar, na rantse da ubangijin da ya zaɓi Musa kan dukkan bani Adama. Wani musulmi da ya ji sai kishi ya kama shi, sai gaura marmari ce ƙarya kake, wallazi istafa Muhammadu alal bashar, gyara, ba daidai ka faɗa ba, wanda ya zaɓi annabi Muhammadu kan dukkan Adam. Bai wuce riƙe kuma tusa sai joji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Abul Qasim, ga abin da mutumin ka yi mu wadan nace wallazi istafa Musa alal bashar, saboda tawadi'u na manzon Allah.
Sai ya ce musu la tufaddiluni ala Musa ibn Imrana, kar ku bibita ni kan Musa ɗan Imrana, saboda ranar alkiyama in an hura ƙaho, ni ne farkon da zan tashi. In na tashi sai in ga Musa na riƙe da qawa'imul arshi, ban sani ba ya riga ni tashi ne ko shi an biya shi wannan suman da aka yi na hura ƙaho na firgita, shi tunda wa kharra Musa sa'iqan, to fa sa'iqa man fis samawati wa fil ardi illa man sha Allah, shi ba sai ya faɗi ya suma ba, yana cikin illa ma sha Allah din. To amma yau da yake ranar maulidin ƙarshe ne, filin kiyama ne, bai mana irin wannan ba. Kuma wata rana wani ba kauye ya zo zai masa mubaya'a ran da aka ci Makka da yaki, sai kwarjini ya ɗauke shi da makirkita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hawwin alai innama ana ibnu imra'atin min quraish ta'kul qadi, ka sassauta wa kanka, ni dan wata mace ce a Quraisha, matar ma tana cin kilishi. Allah ka ji iya zancen kenan, wane mutum shugaban halitta. To yau kan ba zai mana wannan ba, yau kan zai gaya mana ya ce ana laha, ana laha inda cidadil waje. Yace in naje sai ne sujjada ma ubangiji, in ne sujjada fa ahmaduhu bi mahamida lam yuhmad biha qattun, wayansu addu'o'i da kirari da zan marwa a taɓa yi wa Allah kirari da su ba, yanzu ma ban san su ba ke gaya sahabbai, sai a wurin Allah zai mun wahayi na wannan addu'o'i. Da Allah ka ji an naɗe sammai da ƙasai fa, wal ardu jami'an qabdatu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminir rahman bi yaminihi wa kilta yadayhi yaminun. Ana ji a haka kuma, amma wahayi tsakanin Allah da annabi bai kare ba. An sallami Jibrilu ba, an naɗe ƙasa, amma gashi a filin kiyama ma Allah na masa wahayin ilimi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce sai ya masa godiya, sai ya ce salto ba ishfa tushaffa. Allah ya saka malamu shekar Islam yana faɗi a jiya cewa wa akhiru mabusin wa awwalu shafi'in wa awwalu man ya'lu al-jinana fatutahu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah fa inni muhibbun khadimul babi sha'irun fa arju iltifatan la udhallu wa aklahu. La ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. إذا طفت حول العرش والحق فوقه وقد خاف كل الرسل كل يسبحه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بحثا عن شفيع يرشحه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. إلى أن أقروا بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أفصه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. عيسى المسيح وهو روح إلهنا وكلمته نجل البتول وأبده. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بأن حبيب الله طه محمدا شفيع الورى المقبول والكل يفرح. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. متى كنت وسط الأنبياء مشفعا هنالك أشدو بالسنا وألوه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Shehu radiyallahu anhu yana fi gaya mana mashahid na filin kiyama, mashhad na lokacin ceton nan. Ka san da daga tashi ana neman ceto aka je wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka san me zai faru? Da ba su ce aha, ai sauran annabawan ma dan ba je wajen su ba ne, da za su iya to gwamma a fara da su, a ji ta bakin su, su da kansu su gaya mana ba fa za su iya ba, ba kuma mai iyawa. Shi yasa Shehu ke cewa radiyallahu anhu ya ce na ƙarshe a aikowa, na farko a ceto, na farkon da zai taka ya hau ya kwankwasa ƙofar aljanna, manya alul jinana fatuftahu. Yace radiyallahu anhu yana cewa Ni dai ya Rasulullahi, a ran nan gani masoyi hadimi a ƙofa mawaƙinka, ina fata ranan ka jiyo ka dube ni ya Rasulullahi. Ran da zaka zo ɗawafi a gefen al'arshi, ba gefen Ka'aba ba, gefen al'arshi. Ka san ɗawafin gefen Ka'aba ai akwai masu tayawa ko? A mutum ɗaya kan yi ne, ba aka yi tare ba. Wannan kan da gefen al'arshi ya fi ƙarfin kowa sai Annabi Muhammadu shi. Mata tufta iza tufta haula al'arshi wal haqqu fawqa al'arshi. Ar-Rahman ala al'arshi sawa. Haji an dawo ana ganewa wal haqqu fawqahu wa qad khafa kullu rusul kullun yusabbihu. A ran nan dukkan duk wanda Allah ya aminta ya ce wa alaihi salam ya firgita ran. Ka san me ma'ana alaihi salam? Waɗanda ba su da fargaba duniya da lahira, amma ran nan su ma sun razana cewa wa qad khafa kullu rusuli kullun yusabbihu. Kowanne cikin manzanni wato ya razana, kowa na tasbih, Allahumma sallim sallim Allahumma. Annabi sai ta addu'an su a ran nan a filin alkiyama, Allahumma sallim sallim. To kaga wannan a ya nuna mana wato a kowanne na tasbih na neman sauƙi. A ya ce har a ƙarshe in an yi kewayawa aka ji aka yi annaba ne, ya ce majalisar ƙoli ta manzanni ta zauna ila an aqarru baina Nuhi wa Adamu wa Musa wa Ibrahima wal haqqu awdahu wa Isa al-Masih wa waru ilaina wa kalimatu najbatu wa afsahu bimaza bi anna habiballahi da Muhammadan shafi'ul waral maqbul. A ƙarshe majalisar ƙoli ta ma'aika ta zauna tsakanin Nuhu da Adamu da Musa da Isa da Ibrahim, a ce da yau fa ba wanda zai shiga ya kwaci halitta wurin Allah, ba mai shiga tsakanin Allah da halitta ya cece su yau sai mutum ɗaya, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine shi yake cewa wallahi ni kuma kana miƙewa zaka ce to wallahi ni ma zan bi ka da kirari. Idza qufta mata qufta wasal anbiya mushafi unalika ajdu bisana wa qudawi. To kaga yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana wato sunansa na Muhammad din inda ya samu asali. Laraba ba san wannan suna ba, suna cewa wato a dab da kafin aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu waɗansu mutum shida sun tafi kasuwanci daga Hijaz suka je Rome. Suka gamu da sarki Rome, daman malamin taurari. Sai ya ce musu to annabin ƙarshe ba lokacin haihuwarsa, kuma a cikin ku Larabawa za a yi shi, kuma sunansa Muhammad. Su shida matafiya, kowanne dama ya bar matarsa da ciki. Da haka kowanne su da ya dawo, kowa bai gaya wa kowa ba, kuma kowa bai san kowa matarsa da ciki ba. Kowanne da matar ta fi ɗan namiji sai ya samu suna Muhammad. Wai da zimman wataƙila ko ya zama eh ko a dace, yawwa ko a dace. To dan ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba canki canki aka yi ba, wane mutum zaɓowa aka yi, shi kaɗai ne babansa bai cikin su, kakansa bai cikin su. Ana ji? Shi yasa su kaɗai ne masu suna Muhammad a lokacin da aka yi wani sallallahu ba ma mai suna Muhammad sai su a jaziratul Arab. Dan me? Saboda wannan labari da suka ji. Abun mamaki, ɗaya cikin su ma ya samu ɗansa ya zama sahabi, shine Muhammad ibn Maslama al-Ansari. Baban nasa yana cikin wannan matafiya. Ana ganewa? Ya ga jijjige sunan sahabbai ba aka samu suna Muhammad saboda irin wannan, in ba shi wannan Muhammad ibn Maslama. Sai kuma ƙanana da aka haifa kusan Annabi ya kusa rasuwa, irin su Muhammad ibn Abi Bakr da sauransu. To sai dan ka gane cewa Annabi zaɓensa Allah ya da wannan suna alaihi salatu wassalam. Da haka wannan rayuwa da ya alaihi salatu wassalam na zamansa a Makka shekara 13 bayan ya isa aika, yana isa man da wahayi. In ka kasa Qur'ani kashi uku, kashi biyu kusan duk a Makka suka sauka, kashi ɗaya ne sauka a Madina, ko fiye da kashi ɗaya da kaɗan. Ya ƙaura bayan shekara 13 na risala. Wato kada ma fa ka ɗauka wai abin da sauƙi ne, wanda ya fai zai canja duk duniya ne, amma kan yi zuwa mahaifinsa baya duniya. Masu shayar da shi ma har Suna gudun kar wai in sun sha da shi wa zai biya su da maraya. Kaga yanzu in muka ce muna da wani mashru'i, wani program a nan cikin Badala misali, da Allah muna so mu shirya wani tsari, mun lura yara suna shaye-shaye, matasa, yanzu a matsayin mu na masu kishin al'ummar mu muna so mu fito da wani tsari na hana matasa shaye-shaye. Haka ne, misali nake badawa. Yau mu zauna sai mu ce yanzu me za a yi? A yanzu abin da ya kamata a fara da shi, ya kamata mu fara da mobilizing mutane, mu shirya seminar, mu kira town hall meeting, mu kira waye waye, kuma mu ɗibi mata masu shiga gidajen matan aure su gaya musu, haka ne, kaza da kaza. Idan aka samu wannan kuma ana buƙatar kuɗi ko ba buƙata? Da farko za mu kama ofis, mu kanmu muna so idan muna abin ya zama mun bar hidimomin mu na neman kuɗi, muna abin da mu zama za mu iya riƙe kanmu, haka ne? Ba fa musulunta da mutane arna za mu yi ba, ƴaƴan musulmi muke so mu hana su shaye-shaye, amma na buƙatar sai mun tara kuɗi mun yi waye waye, haka ne? Amma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wai shaye shaye zai hana ba, zai canja mutane daga bautan gumaka su san Allah ne. Yana buƙatar tarin kuɗi saboda wannan aikin babba ne ko kuwa? Amma da ya zo duniya, masu shayar da shi nono ma ca suke, to yanzu mun shayar da shi wa zai biya mu tunda babansa bai da rai? Kai wannan bai sai ga maka girma annabi ba. Su kansu kafiran Maka sun jinjina aikin cewa aikin na buƙatar kayan kuɗi. Suna cewa la unzila ilayhi malakun bai guna ma wani zira aw yulqa ilayhi kanzun, yana buƙatar taska da dukiya, aw takun lahu jannatun yakul minha. Amma da yake annabi an toshe al'ummar da ba su iya rubuta sunansu ba saboda tsaban ci baya, ko sarki ba su da shi lokacin da aka haife shi. Amma a cikin ƙasa da shekara 25 sai da ya kafa daular da duk duniya ba kamar ta, daga mutanen da ba su iya rubuta suna ba suka je makaranta, suka iya karatu, suka iya idara, suka iya shugabanci, ya musu training yaƙi. Yaushe duk wannan cikin shekara 25? Da Allah ne mun yaron da ya gama jami'a shekara 25, ba shi al'umma ya jagoranta yanzu zai iya. Shekara 25 na aihuwa. Shi kuma duk duniya fa ya shirya su kan wannan tsari. Kuma har ya tafi, ƴan uwansa annaba da suka gabata in sarakunan ne, akan ce Annabi Sulaiman, akan ce Annabi Dawud, akan ce, amma shi ba aka ce musu sarakuna kuma annabawa, shi ba a gaya mana haka a Annabi Muhammad. Amma tsarin gudanarwan yana da gwamnoni, za ce wali gari kaza, walin gari kaza, wali gwamnan gari kaza da sauransu. Mabiyansa da suka zo saboda tsarkin zuma ko sarakuna ba a ce Abubakar, Abubakar ba sarki ba ne. Haka Umaru da Usman da Ali ba sarakuna ba ne, khalifofi. Saboda tsaftan kujeran, wanda ya zo ba annabi kai tsaye ma ba sarki sunansa ba. Yana ce khalifa saboda akwai dan tsarkaka. Khalifan manzon Allah. Umaru a ce amirul mu'minin, amma ba sarki ba, ba malik ba, ba sultan. Sai da khulafa rashidun suka kare sannan aka ce aka fara sarauta. Banu Umayya suka shekara 80 da yan kai wata 1000 kenan. Banu Abbas suka yi wajen kusan shekara 500 ko shida. Bayan su aka yi zamanin dauloli ƙanana. Aka zo aka yi daular Turkiya, ta daular Ottoman Empire ta shekara kamar 400 haka. Aka zo aka yi yaƙin duniya da ɗaya aka ruguza. Ma'ana Allah ya ba mu riƙon al'umma, mun koya mun iya, daga ba son zuciya ya shiga. Da muka kasa, Allah ya ƙwace mulkin ya bar mu da ibada, ya ba waɗansu maƙiyanmu suna riƙe da wannan. Ana gane wannan? Amma dai addinin kan bai kwatu ba, yana tsarin kuma yana nan. Ina gaya wa mutane cewa yanzu ka kaddara a ce musulunci a duk duniya na da shugabanci na bai ɗaya, ka san me zai faru? Ba kowa zai so haka ba. To nan ne ma muka shiga matsala a duniyar yau. Ba na ce duniyar gobe, ban san na gobe ba, na yau nake magana. Ta yau na sani. Ana gane wannan? Ka san me zai faru? Makiya musulunci can kawai za su ba riƙe wuta can inda santan take. Daga can za a riƙa murɗon, daga can za mu karɓi fatawa, daga can za a gaya mana za mu ibada, daga can za a gaya mana wani irin littattafai kamata mu karanta, daga can za a riƙa rabo mana hudubobin juma'a. Ko ba daga can ɗin ba ne, amma makiya musulunci ke ba su ko su miƙo mana. Amma yanzu da ka tara musulmi kace ga yadda za a yi, in sunna sun karɓa sai shi'a suke su ba su yadda. In shi'a suka karɓa sai mun gamsu, a wallahi ba mu yadda ba. In duk aka karɓa da sunna da shi, amma sai wani ɓangare, a wallahi wannan akwai son zuciya, ba mu yadda ba. Sai zama mai addini mai yanci wanda ya wani ko ƴaƴan addinin ba sun su abin da suka ga dama da shi ba. Ƴaƴan shi ma ban sana makiya. Ana gane hikiman wannan?
Iyaka dai akwai mahaɗa da mu da shi'an da kowaye waye in aka zo kan Qur'ani ko misali, ko mu yadda da hadisan mu ba, sun dai yadda da waɗansu, mu mu yadda da nasu waɗansu ba, mu yadda da waɗansu, akwai dai mahaɗa, mu musulmai ne da mu da su. Haka ne? Da sai zama musulunci ya samu tsira a nan a ce wai an ji ana juya shi ta inda aka dama. A'a, dole wani zai ji ya ce a bai yadda ba, wannan akwai son zuciya ce, kuma ba tare da ya kafirta wancan ɗin da yake da suka saba ba. Ana ganin wannan. To Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raya mu a cikin za mu tsaya ba amsa tambayoyi kaɗan in akwai kafin mu yi ban kwana da yamma insha Allah. Akwai masu tambaya? Na, alaikum salam. To, insha Allah. To, akwai mai tambaya? To, za a yi insha Allah. Na bismillah. Na alaikum salam. A ga ba da yana tambayar wani salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam ko ne bai inganta. Wato kalmar as-salatu da larabci kafin musulunci ya zo tana da ma'anoni, yana da yake addu'a. An sani da addu'a. Wannan ma'ana alqur'ani ya amfani da shi cikin suratul Tauba. Yana ta alaihi salatu khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim bima'ana qul lahum inna salawatika bima'ana inna da'awatika sakanun lahum wallahu samiul alim. To da ma'anar addu'a haka larabawa suka sani kafin ayat suratul Ahzab ta sauka. Da alqur'ani yanzu kuma an san sallah, musulunci sai zo da sallah mai ruku'u da sujjada. To daga alqur'ani ya sauka yake inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina sallu alaihi wasallam taslima. To sai Kawun Ujara ya tambaya. Sannan akwai lokacin da Sa'ad ibn Ubada ya gayyaci cin abinci gidansa, ɗansa Bashir ibn Sa'ad sai tambaya ce ya Rasulullahi hadha salam wa kaifa salatu alayhi? Assalamu alaikum ya Rasulullah, shi wannan musulmi ya Rasulullah ya ake maka salati? Sai ya haɗa fiska sai shiru. Hankalin jama'a tashi, suka fara yawan Bashir ɗin nan faɗa ga irin ta ga mata masa ina amfani wannan tambaya. Da ga sai su fuskar sa sai ya ce in za ku yi salati ku ce Allahumma salli ala Muhammad, ya ce sayyidina ba, wani ba zai kira kan sayyidina ba, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ala Muhammad kama barakta Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan salati ya zo da riwaya daban-daban, shaka as-salatu Ibrahimiyya yake wassalamu kama qad alaikum assalamu kuma yadda kuke jira assalamu alaikum ya kuce assalamu alaikum ya rasulullah. To anan annabi salatu da ya koyar kenan. Jama'a sai suka riƙi wannan, an fahimci kuma akwai tawadu a ciki. Baya so ya nuna wai salatin wani abu ne na musamman, wai an taɓa Ibrahim ma a baya, wai a bar salatin kamar yadda ake wa Ibrahim. To haka ne, amma kuma idan ka duba Qur'ani za ka gane akwai keɓancewar da Allah ya wa annabi a nan. Surori guda biyu suka zo a jere, Suratu Yasin da Suratu Yaqin. Suratu Yasin annabi shi kaɗai ne bai da musharaka da wani annabi. Suratu Yaqin kuma annaba aka jibga a ciki, mamun Yasin kenan. Yasin liman, suran Yasin ta zama a gaba kenan ko? Yaqin kuma tana bayan ta ko? Suran mamun Yasin kenan. Ya za suran mamun Yasin sai ta fara da maganar sahu don ka san limanci ne. Wasafati sabba wazajirati zajra fata inna ilahakum wahid. Ta fara da sahun mala'iku, sahun mujahidai da sauransu. Da ta shiga ciki sai ta ɗauko annabin da ya fi tsufa. Walaqad ta ce walaqad nadayna Nuhun wala ni'mal mujibun. Ta kare kisa annabi ce salamun ala nuhin fil alamin. Ce salatu wa salamun ba. Salamun ala nuhin fil alamin.
Sai ta ci gaba ta shiga Annabi Ibrahim, wa inna min shi'ati da Ibrahim. Da ta ƙara take salamu, ba ce salatu wa salamu ala Ibrahim, a salamu ala Ibrahim. Bayan nan sai ta magana Musa da ce salamu ala Musa wa. Muna jira ta ce salamun ala Yasin. Maimakon haka sai ta ce a salamun ala ali Yasin. In ne salam ake rabawa, to ba Yasin ba, wannan ka abu iyalan Yasin. A ƙarshen suran ta haɗa annabawan da mala'ikun, ta ce subhanahu wa ta'ala, amma suna wa salamun ala mursalin a gaba ɗayan su, walhamdulillahi rabbil alamin. Ana gane wannan? Fahimtar wannan yasa in an faɗi sai da Fatima sai a ce alaiha salam. Don me? Salamun ala ali Yasin. Har Bukhari ya faɗe ta a cikin Sahih Bukhari sai ya sa mata alaihi salam. Ka ƙarshen sunna kenan. Kana ɗauka shi yanci ne, har Bukhari in ya faɗe ta yakan ce alaihi salam. Sai na Ibrahim ɗan manzon Allah alaihi salam ke dan ali Yasin. Sai da zai sai na alaihi salam ake ce musu saboda ali Yasin. Ana gane wannan? Sai na Ali aka ce masa alaihi salam saboda ali Yasin. A ce radiyallahu anhu, a ce alaihi salam. To wannan sai ya zama kaga da aka zo faɗin Yasin lambarsa, da aka je wata sura daban, Suratul Ahzab, an faɗi gidan Annabi, an faɗi matansa, an faɗi yadda a'a da aka faɗa aka zo girma ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, Allah da mala'iku suna kan yi wa Annabi salati yanzu haka ba su daina ba. Da haka mu'mini kar ku ɗauka in kun yi za ku kare shi, a'a, wanda Allah ke masa salati zai ku karu. Ya za mu sallu alaihi wa sallimu, kuma ku zo ku shiga wannan tawaga ku samu albarka. To kaga wannan yasa sahabbai su da kansu, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam riwayar salati ya kai riwaya 30 da aka rawaita wurin sa. Sannan ƙari, sahabbai kansu sun masu salatai da yawa iri iri, siga daban-daban. Kuma yana gani bai ce a'a dole wannan na koyar guda ɗaya ba. Yanzu a ce Annabi Muhammad da muke cewa, to wannan ba rawaito ba sallallahu alaihi wasallam, ba rawaito ba da bai koyar ce sallallahu alaihi wasallam ko alaihi wasallam, takaitawa ne. Don in mun an faɗa nan dole mu masa salati, to in kula wa Allahumma salli ala Muhammad wa ala kama salli ala Ibrahim, kan ka kare wannan zai kira sayyidina Muhammad da Allahumma salli ala Muhammad. To me ba ta ko ai sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam ya saboda to wannan ya ana ji wannan sai ya sauke. Kaga wannan ba rawaito shi aka yi don a sauke wa jama'a wa Annabi salati, duk da ataduna man al-bakhil, al-bakhil man zukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Allah ya kiyaye wannan ruwa, ba gar kai ruwa komai ba, ka share ma da ruwa ba babu kyau Annabi ba kan wanda kai ruwa dole kowa kyauta wa yudi ala Allah ya kawo dawai ba wa za Ahmadu da an kamala mafatiban kaza a raba duk da sahabin mawari ba dan ga zaka tara ni ga aka fi wajibi domin ne na duk alamun al-masali sallallahu alaihi wasallam. To wannan salati kowanne aka yi yayi, amma sun fi juna sun salata. Kowanne da aka yi a bisa salati, Allah zai fi salati 10, in ya 10 Allah zai fi 100, in ya 100 zai fi dubu, in ya dubu ya samu shiga aljanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Ba kuwa akwai salatu zaki guda huɗu ta da wata bisa ta musamman da fifiko da Allah ya mata. Wannan ba wai dole kowa ya karɓa ba, wajibi ne ya karɓa shi ba, amma mu masu biya ta haka muke da yi cewa ta da wannan bisa. Ba mun ce ta fi salatin Annabi ko a'a, mu mun ce tana da wannan mizar saboda ita da ta zo aunawa Annabi ta ɗauko. Me wanda ce ka adadar ashjari, adadar anwar, yadda Suleiman al-Jazuli ya kawo a Dalailu, ana ji ko adadar awwali mai ake a ta ta haƙƙa qadrihi. Ba wai mutan farko da ƙarshe za a ƙidaya ai wa Annabi salati ba, Annabi ne mu ɗan ɗebo salati. Kuma me kadarin Annabi da miqdar kai wa ma adraka ma qadru wa miqdaru ayyu Allah, ai kadarin kawai ba miqdar ba, miqdar bai faɗuwa, kadarin kawai. Mai Alburda na ta launa sabat qadarahu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yud'a dari sabra.
Wai girman annabi, wallahi da girman annabi zai dace da mu'jizarsa. In ka zo kabarin da ya dugurguje ya zama ƙasa, man yi izama hiya rabin ko darisar raman, wallahi ka zo kan kabarin ka ce albarkan Muhammadu, ka tashi ka rufe baki kabarin ya. Amma lam yantahi bima ta'ayyalu qulu bi hirsan alaina falam nartab wa lam nahidi. Iyaka dai fa mablagul ilmi fi annahu bashar wa annahu ghayru khalqillahi kullihim, sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan kadari ba bai da ke. Shehu Musa Ibrahim Kara cewa ayuki la tanha, yana yabon halar manzo Allah. Wa qadruki fawqaha wa miqdaruki samil ali fawqa zalik. Kadarin halarar manzon Allah a ayoyin mujizozin halarar manzon Allah ba su da iyaka. Alƙadarin kuma su ba mujizozin ba su da iyaka, alƙadarin kuma sama yake da mujizozin. Miqdar din kuma wane mutum sama yake da alƙadari. Fawqa zalik. To kaga ba abin da mu cewa Allah sai godiya. Akwai wani mai tambayan kafin mu? Na'am.
Wanda yake tambaya yana lazimi ko wazifa.
Eh, ga wani tun da zai taso ya matso kusa.
Na'am.
Na'am.
Sai dai na ji wani malami mai inkarin maulidi.
To.
Yana magana cewa idan da akwai maulidi da zai ga kamar yadda a littattafan fiqh na furu'a akwai babi na kaza, babi na kaza.
Eh, shine akwai babin makarantar islamiyya ya Akwai babin makarantar islamiyya, makarantar mata aure duk yana da babi, ko kuma makarantar kafirci ne.
To na yake cewa To na yana yake gani irin wannan hujjar da za a
Shine nace maka ai ba na faɗi makaranta ba ɗazu.
Na'am.
Yace yana da makaranta, ya san wahalar da ke tara albashi, amma duk tsarin irin na nasara har da ƙararrawa.
Na'am, alhamdulillah.
La naf'alu kathirul majlis a kira sallah haka Amma ƙararrawa suke buga kafin a je ƙararrawa suke, ba wanda ya musu inkari.
Na'am. Allah ya saka. Na'am, to Allah ya saka da
Da tsarin aji da uniform da baji da komai duk nasara ya kawo a ɗauka a ɗaura, sai ce alifu da dalatul mu'min, sai a son annabi ne hikima bai zama dalatul mu'min ba.
Na'am, gaskiya. Alhamdulillah.
Wani ma yace sun yi makon sahabbai, an tambaye su wace me za ku makon sahabbai? A wai don ai yanzu ɗan shi'a suna koya mutane irin sahabbai, gara ai makon sahabbai da a san girman su. Annabi ba ja wannan bidiya ba haka annabi maulidi da makon sahabbai. In Allah ya ji ne annabi ya muku ne banda alheri. Haba. Ba ku ji kunyan kirkiro makon sahabbai ba, saboda kan ba su ne a san girman su, amma waye mai da su sahabbai ne? A arna bai same su ba. Wanda kuke makon su nan gumaka suke wa sujjada ba lokacin da annabi ya wanke goshin su ya shashafe, ya mai da su sun fi dukkan talikai yau, duk wanda ba annabi ba sahabi ya bi. Ka taɓa wani mai canja mai sujjada a gunki ya zama annabi kaɗai ya fi shi? In ba ne Muhammadu ba, mu nan ba mu taɓa sujjada a gunki ba, amma ba wanda zai kai sahabban da suka yi sujjada a gunki suka musulunta a nan manzon Allah. Dan me? Dan annabi ne. Kai ka taɓa wannan mai kyan haka? Kyansa ya kai in ka gan shi ba annabawa kaɗai suka fi ka. Kuma su sun cancanci biki da kambabawa da mako, a ba da lakcoci, a ba da muhadarori, sai mu ware na annabi ya gagara. Na mala kana tambaya kan lafi.
Eh, wanda yake wazifa ko lazimi sai bacci ya ɗauke shi, to shine ake tambayar in ya farka ina zai
In ya tashi zai sake alwala, ya sake faro lazumin sa da fari. Dai bacci ya ɗauke shi yana lazumi, to sai ya sake alwala, ya sake lazumi. Sai wa kuma? Na? To Allah ya karɓa mana. To jama'a, kun ga daɗin maulidi a matsayinsa na makaranta kenan. Yanzu in a littattafan fiƙi da babobin ma, wani sahabi za ka bashi littattafan fiƙi ya fahimce su, ka ce masa wai babi annabi ya muku wannan babobin, shi kansa ka bashi. Ɗauki littafin da yake na sunnan ka miƙa wa sahabi. Wai haka annabi ya koya muku ilimin babin kaza, babin kaza, babin. Ko kuma tunda ba annabi ne tsara, dan me aka yi gabansa, aka wuce gabansa, aka tsara babobi daban-daban? Kuma an bar mu babobi mun sai da za mu koya. Allah jama'a su riƙa adalci mana. Bukharin kansa ba wanda ya fi kowa shahara da sunna. An haife shi ne hijira ta shekara 194. A nan ma'ana Allah ya haƙuri da Allah. Ana ji? Hijira shekara 194. A lokacin fa kenan akhiru sahabati mautan ya yi shekara 94 a rai. Tunda da magana ta je ta dawo, magana mafi rinjaye wanda ƙarshen sahabbai a barin duniya shine Abu Tufail, Sayyidina Amir dan Wasila, ya rasu a Makka. An ce wa malaman hadisi, ya kuka, me yasa kuka rinjayar da maganan Abu Tufail ne akiru sahabati mautan? Anas bin Malik na Iraq, shi ma ya fi shekara 100 kafin ya rasu. Wani na nan, wani suka ce dalili a bakinsa muka ci. Shekarar da zai suna cewa wallahi na ga manzon Allah. Yau a duniya ban san wani wanda ya gashi mai rai ba. Tunda ba samu wani sa'ansa da ya faɗi haka ba, dole a karɓa. Har ya tsufa ya sun kuya. To sai da ya shekara 90 a rami da huɗu sannan aka fi Imam Bukhari. Yanzu ka kira masa Bukhari ya zama ya san shi ko Muslim? Yanzu ko ka saka ka zama shi malami ba san Bukhari da Muslim ba? Ai ba zai ba. Ai don a tsirar da ilimi ne aka fitar da ilmin mustalahul hadis ko ilmin asar. Dan a tsirar da lugar larabci ne aka fitar da nahu da sarraf da ishtiqaq da ulumul balaga, dan larabci ya tsira. Dan a tsirar da ilimin qur'ani ne aka ilimin aka fitar da ulumul qur'ani, aka daddatsa shi da fannoni. Dan a tseratar da ilimin qira'at ne aka tsirar da ka'idodi da malamai da riwaya da komai. Dan a tsirar da sunna ne aka mata wannan hidima. Dan a tsirar da qur'ani aka masa wasali da ɗigo da yaya da komai, sahabbai ba san ɗigo da yaya ba. Dan a tseratar da fiqh ne aka yi babobin alwala da tsarki da wankan janaba da komai. To don a tseratar da son manzon Allah ba, dole a yi maulidi. Duk wannan su kira sai son annabi a bashi ba a yashe a ba komai shi wannan dole ba. To wannan da aji su kuma duk a watsar a koma kamar na saƙon nan. Duk mu taru mu ƙone littattafan mu ce mu rayuwar saƙon nan. Yi ma tun da saƙon ba san wannan to ba bidiya. Amma ka karanta la'allari ya daga da la'allari sunan wani malami kuma zama shi ne addini. Kuma ya zama ko ba in ko an so ya zama. Ya zama kamar unwani ne na ilimin fiqh da kace ko da halari bai karanta sai zama jahili. Kuma ba sahabi da sallah ne. Na.
Mutane suke fakewa da a cikin rigarmu suna shigowa suna fakewa da Shehu Ibrahim, su faira da sauransu, wannan da suke gurɓata tafiyar Shehu Ibrahim, suke fakewa Shehu Ibrahim.
Waɗannan ai ba ma musulmi ba ne, yan hakika. Ko ba su yan hakika masu aikata haramun su ce su komai ɗan. Ƙarya suke wallahi.
Na'am.
Ai farkon ɗan hakika Iblis ne.
Na'am.
Dan ba wanda ya fi sanin Allah, su da ba su calbi calbi aka ba su wani. Shi har yanzu ma ko shehi murabbi bai da. Dan kai har yanzu duk wani arifi zai gaya masa sarasa da shi kuma Iblis ba arifin da aka rawaito muhawararsu da Allah. Amma Iblis ga tasa muhawarar yana faɗa Allah na faɗa. Duk bai san Allah ba sai sa in sa ya faɗa Allah ne faɗa. Ai dole kai da ni ya san Allah lokacin. Haka ne? Amma Allah ce na ce Iblis kaza, Iblis ba amsa kaza, na sake ce mar kaza, ya ce kaza. Wa man asdaqu min Allah qila. Dole bai zaga ya faru. Ai in kana neman zindiƙanci ba tuba, in ba sa ba ba za a iya tuba ba. Shine zindiƙancin wanda ya zama arifi. In dai lalace ya ce ya ɗanɗana ma'arifa sannan daga ba zama zindiki, to wannan ba ranar gyaruwa, domin ka'ida komai ya dauɗa da ruwa ake wanke shi. In ruwa ya dauɗa ba sai dai a zubar. Ai Iblis shi ne farkon da ya yi tawaye mahalarar Allah bayan ya san halarar, bayan ya yi su. Su a nan fa suka yi tarbiyyar su a nan ƙasa. Iblis ba a nan ya yi nasa ba. Qur'ani ke gaya mana ba wai al-mala'ul ali ba, mala'ul a'ala. Ma kana li min ilmin bil mala'il a'ala yake. Tunda kaji al-mala'ul a'ala akwai al-mala'ul ali ko? Ana ji? Na. Almalau, tunda kaji an ce almala'ul a'ala dole da akwai ali ko? Alqur'ani zai ba da kissa Iblis cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ga Musa sallallahu kai ma baka san abin da ya faru da almala'ul a'ala ba lokacin da suke jayayya mala'iku da Iblis, sai da Allah ya maka wahayi.
Dan Allah, wanda ya kai wannan ya faɗo har yau bai tashi ba. Irin wannan Allah kamar ganganci. Kai sau nawa kamar ibada? Kwana nawa kai azkaru? Kwana nawa kai a dariƙa? Kwana nawa kai kana sallah? Shi fa ba inda zaka taka ba ce ba Allah sujada wuri. Shi Iblis sun ce ba inda zaka taka bai taɓa yin sujada wurin. Wajen ilimi kuwa, duk wanda kaga ya ga yake gaya wa Allah ga abin da aka halicce shi, ka san ba jahili ba ne. Har ya san khalaqtani min narin, ya san da wuta aka yi shi. Jahili ya san da me aka yi shi ne? Ya san kuma abokin adawar sa khalaqtahu min tin, ya san da laka aka yi shi, da shi aka ɗebo laka? In ba ilimi ba. Duk ya san wannan, irin wannan Allah kamar ganganci. Ga wanda ya mutu wasu shekaru aru aru ma ya mar ganganci so ɗaya bai ƙara. Kai in banda darajar Annabi ma sallallahu alaihi wasallam, Iblis ba so ɗaya aka kira sallah bai ba, shine aka ce sujjada wa Adam yaki. Mu zo na ana kira sallah ba mu taso ba, muna bacci. Ai da aka ma mu zo tsinannu daga wurin. Amma Allah saboda adalci, da Iblis ya ki sujjadan nan fa, ya san ɗagawa ne, yana iya cewa tun da ka kina tsine ma a'a. Sai aka bashi abin da kira right to fair hearing, a bashi dama a saurare shi ya kare kansa a kotun Allah, kar a yanke masa hukunci a tsine ma. Allah bai tsine man da ƙi sujjada ba. An ba shi dama. Ma mana aka Allah tasjuda iz amartuka? Dan Allah adam bai dan ba a sani ba ne. A'udhu billah, subhanallah. Allah bi kowa sai to me na tambaya? A ba shi dama ya kare kansa. In ya ga dama ce bayana ne yake ciwo, bayana ne ya kage, ko lokacin ni ban san da ni ake yi ba, ko ina dan mashashara, ko na je in kama ruwa ne alwala, ya dai faɗi mai uzuri. Tunda na ji an ce lil mala'ikati, ba ce wal jinni ko kuma wa iblisa ba. Shi ko kana minal jinni ne fa saka alamin rabbi. Ya dai ba da uzuri, amma sai ce a ga dalili, kalaktani min nari. To a nan nan a nan Iblis ya faɗi ana a ga duk wani ɗan haƙiƙa ya yi hankali. A ana Iblis ya faɗi. Ba mai zama ɗan haƙiƙa in ba ya zama tantirin zindiki bai san Allah ba. Dole sai ya ga kansa sannan ya zama ɗan haƙiƙa. Har ya san yana da son zuciya zai raya ta. Ana Iblis ya faɗi. Ko ya ce ana sharru minu ba. Ba a magana da Allah da ana ka'ida. Allah bai taɓa magana da bawa an bawan ya amsa da ana ba. Ana Allah da ta inni ana la ilaha illa ana, kai ma ana nawa kenan? Allah na ana, kana ana. Ai Allah ko an ba a ce mar barantana kai ka amsa da kai ana a gaban shi. Sai da ya ce subhanaka. Duk maganar da ya dubi bawa ya sai ce subhanaka ma kana li an ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in ji Annabi Isa. Subhanaka anta waliyuna min duni, in ji malaiku. Subhanaka ma kana min bagina da annabi min dunika min awliya. Ai bai taɓa magana ba da ya ce mala'iku me suka ce? Subhanaka la ilma lana. To ai a nan ya nuna maka bai wa Allah ananiya. To ana khairun minhu, kalaktani min narin wa kalaktahu min tin. To wannan abin da ya kada Iblis kenan. To da haka dole kuma da ya zo faduwan Allah da jarabawa bai ƙara tashi ba. Kuma sannan jarrabawar wallahi dan Allah na so mu ne, inda mu jarrabawa ma ba lalle mu ci ba. Yana son mu ne yasa ya kiyaye mu. Dalili bari ka ji. Iblis ɗin na da shekara dubbai cikin malawul ala na ibada da mala'iku tun ba yi Adam ba. A gabansa aka ɗebo garin laka, busasshiyar ƙasa ya ganta. Ya ga ruwa aka ɗebo, ana gane wannan? Aka kwaɓa, aka yi Adamu a gabansa. Ya iya tsawon lokacin da zai har aka hura masa rai a gabansa. Yanzu kana jin ko da wani yaro aka ce a gabansa aka a gabanka aka auren jatumarsa da baban shi. A gabanka aka haife shi. Da kai aka je asibiti aka kana gani aka karɓo shi. A gabarka aka kwanta da shi aka markaciya. Aka yi mar komai. Ba ma jira ya girma ba. A take lokacin aka ce to faɗi ka kife kamar sujjadar da ba taɓa yi wani ba kafin lokacin. Za ka yi cin wannan jarabawa? Ba za mu iya ci ba yawancin mu, da aka mun gode Allah da ba mu ne Iblis ba. Ba za mu iya ba.
Inayar Allah ta kare mu. Allah mun gode maka. Haka yan hakika wannan arna ne. Duk wanda ya ce ba sallah, ba halal, ba haram, ya kai ta kwani, wallahi arne ne, ba ta da gyara, ba ta da tawili, ba ta da magana na koyi ko na bayyana. Wannan ko a cikin ɗaki shi za mu faɗa, ko a waje shi za mu faɗa. Arna ne. Ai shi azkaru tarbiyyati zai sa maka son Allah ne bakin shi ba. Zai sa maka son zama da shi ne maimakon zama da halittarsa. Zai sa maka son daɗin ganawa da shi maimakon ganawa da halitta. Ai da garan ka ji ka fi nutsuwa da halitta ka nutsuwa da Allah, ƙarya kake, kai ba arifi ba. Wanda ya san Allah wallahi ba zai fi son zama da waninsa akan shi ba, ko da na halal fa. Shi arifi ana ƙoƙari ne ya dawo na halal din ma ya kula, yana ganin kaman wallahi Allah ya fi su daɗi. Shi ko wannan yana ta ɗiban na haram na ƙazanta ya ce wai nan ne san Allah. Ina ai in kana so ka fassara ɗan hakika shine mutum mai hankali da ya hauka ya shiga ban ɗaki na cin bayan gida na cin fitsari a matsayin abinci, da an tambaye sai ce ƙarya ne, ba girka su aka yi ɗazu wani ya ce zo zubar a nan ba, kuma ba gaskiyarsa ba. Da Allah ba ba gaskiya ba. Wanda shiga yana cin najasa a ban ɗaki aka ce wai kai mahaukaci na ya za ku kira ni mahaukaci? Shi wancan da ya ce zai zuba a nan, me za ku kira shi mahaukaci? Ko ba su ɗin ya ci ba? Wani ma har sato su ma yi ba saboda wani yunwa ya ce ba ku ce mar mahaukaci, sai ni da na ci na halal wanda ba na sata ba, wanda ya zo ya zubar a nan. Da Allah ƙarya yi ba gaskiya ne wancan ya ce ba, amma ko ƙarya ne ba mahaukacin ba ne. To wallahi sabon Allah a wurin idan bayan Allah ya fi wannan najasan zama najasa, ya fi shi kyankyami wallahi. An taɓa samun wani bawan Allah da ake kissansa, Imam Ibn Kasir ya kawo mana shi cikin irin kamar raƙa'i kuɗin nan, ana ganewa? Yake cewa zuwa yayi yana tafiya yana ibada a sha'anin Allah, yayi halwa yana ta ibada zamanin Bani Isra'ila. Ya daɗe shekara da shekaru yana ibada, zuciyarsa ta yi kyau. Da ya fita wata rana sai wata mata ta ja shi, ana ji ko? A sai shi ɗan ya ɗan sa masa ɗan son yau shi ma bari zai je ko da kaɗan ya ji ya ga mutanen masu Allah suke aikatawa. Yana zuwa wurin da ya je sai wata ta gan shi, to sai haskensa na ibada ya fisge ta, sai ta ce lallai ta ja shi. Da zuwa shiga ɗaki ta masa kawai sai ya makirkita ya kama shi, bai saba da sabo ba. Ta ce masa menene? Ya ce a'a. Ya ce masa menene? Ya ce wallahi shi ba bai taɓa aikin nan ba. Ya ce kai in kuɗinka ne ga kuɗinka na dama da shi, ko kyauta ma mu yi. Ya ce wallahi ni kuɗin ma sun haramta mun, ba zan iya taɓa su ba. Ya tashi fita yana ta kuka, ya shiga daji yana ta ibada, yana ihu, yana kuka wa Allah. Wai fa niyan sako ba aikata sako, niyan sako yake ta birgima a cikin ƙasa yana kuka na tashi kan ya halaka ya zama ɗan wuta. Me ya kai shi ya je ido da ido gashi ga ƙofar jahannama? Ya yi ta kuka, ya yi ta kuka. Da ita kuma matar da ta ga haka, fitan nan da ya kawai sai ta yi tagu. Kowane kwastoma zai sallama ta ce a'a, a bar ta yau ba ta da lafiya. Me ya ce yanzu wannan shine rayuwata, wani bai aikata ba, niyya kawai yayi amma fitina kururuwa kamar wani taɓaɓɓe. Ni kuma wannan nake ta yi ta kuka, ta tashi ta yi wanka, ta cire wannan tutar nasu na karuwa da ke kan ɗaki ta zubar, ta je ta yi wanka, ta je ta ibada, ta yi sallah, ta ƙaura, ta yi ta yawo tana neman wai inda ta samu ta je ta musulunta ta tuba. Ta tambayi labarin shi, ta shiga daji tana nema har dai aka kai ta wani waje inda yake. Ana zuwa ta fa tuba ta zama mutumin kirki ba da lullubin ta. Da ta yi sallama yana fitowa daga ita ne da ya gurwa ya tsala yiwu ya faɗi ya mutu, ya ƙara numfashi. Jama'an gari suka shaƙe ta suka ce mun ɗauki bawan Allah matsayin waliyin mai mana madadi, kallon sa muke kawai na ƙara imani, ke da ya ganki ya faɗi ya mutu wallahi sai kin gama dalili. Ta ce wallahi kun ji kun ji kun ji kun ji, amma ni alfarma ɗaya za ku na kar in mutu a haka. In yana da wani dangi don Allah a aura mun danginsa, ko da na san danginsa akwai danginsa, dangi ne mai tsarki. Ta auri wani danginsa daga baya ta haifi manyan bayin Allah salihai, har wasu na cewa akwai annaba, ka cewa ba dai annaba amma dai bayin Allah ne salihai. To jama'a ka duba wanda ya sha anwar na haske na fadar Allah ya bige shi, ya yi niyyar saƙo ya kusa mutuwa saboda baƙin ciki.
Sai wani ya damal damal sabo ya ce anan za a gana da Allah. An taɓa gana da Allah a ban ɗaki ne? Ko babanka ka gana da shi a ban ɗaki ba tana Allah. Sai da ka shiga ƙazanta ka ce wai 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 ku sadu da Allah a wuri. A'udhu billah. Amma mu ji tsoron Allah wallahi. Wallahi mu ji tsoron Allah, Allah abin tsoro ne ko bai faɗa ba. Abin tsoro ne. Allah ya fi wuta ban tsoro, ya fi duk abin da yake mara gargaɗi ban tsoro. Cewa ka saba masa a kurjinin san kawai ya fi jahannama ban tsoro. Ita kanta jahannaman da ake tsorata mu da ita wallahi tsoron Allah take. Kai ka taɓa ganin haka? Wutar da ake razana mu da ita ɗin ba ita fi tsoron sa take. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ƙara masa masa da ya ma. Allah ya ƙara mana tsoron sa, ƙara mana tsoron sa, ƙara mana tsoron sa. Sallallahu masu bin jaddidi Fatiha, salatul Fatiha. Akwai wanda bai karɓa ma muna kiransa ya ƙoƙari ya karɓa ya fi ya sata min la ilaha illallah. In yana kusa ya yanke shawara ya ɗaga hannu ku bashi. In kuma duk wanda suke zane ana yi ne ko wanda bai yanke shawara ba, wanda yake bai yanke shawara muna fata ya yanke ya karɓa, wanda ya karɓa kuma ya riƙe da kyau. Masu ne jaddidi Fatiha, salatul Fatiha. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.